الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin falalashi da ramashi da datarwar shi ya mai mu wannan rana domin ci gaba da wannan darasi namu na littafin, ko kuma namu na wannan ɓangare mai suna usulul da'awa. Yau muna ranar Lahadi wadda take yau 10 ga watan Sha'ban. Watan Sha'ban, wata wanda daga shi sai Ramadan, wata na takwas kenan, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yau 9 ne ga watan uku, 9 ne ga watan biyu, 9 ga watan biyu na wannan shekara ta 2025 miladiya. Idan Allah ya sa ba a manta ba, to yana daga cikin abin da muka ambata, muna cikin babi mai magana akan abubuwan da musulunci yake ɓanta da su na falala, wa'anda suka nuna cewa musulunci ya yi kowane addini wanda ake bauta da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin abubuwan da wato wannan musulunci yake ɓanta da su. An ji can baya cewa akwai abin da ake cewa ar-rabbaniya, cewa daga wurin Allah ne, da kuma cewa ba zai saurin canzawa ba, haka ba zai ma canza din ba, da kuma cewa ya tattare ko ina. An ji cewa addini ne kuma cikakke, da kuma cewa wato addini ne wanda yake na duk duniya ne gaba ɗayanta, ba wai na wani sashen mutane ba ne banda wani sashi. An kuma ji cewa addini ne wato wanda yake mai matsakaitan hukunce-hukunce da shari'o'i, wanda ba wannan addinin ba ko su tsanani ya wuce iyaka, ko kuma sakaci shi ma ya zama shi ma sakacin ya wuce iyaka, da sauran wato masu kama da wannan. Wato a nan ne inda muka tsaya, kuma abinda kamar tun can ƙarshen darasin da ya gabata aka ji shine, insha Allah za mu ɗora ne akan daidai cikin wannan babi akan gaba ta bakwai, ita ce al-isnad, abinda ake ce ma isnadi, jingine. Wannan shine maudu'in mu ne yau, abinda ake ce ma al-isnad ko kuma as-sanad. Wato yana daga cikin abinda addinin musulunci kaɗai yake da shi banda sauran addinai. Addinin musulunci kaɗai ya samu wannan falala, ba inda aka same ta ta kai kamar ta musulunci a dukkan addinan da suka wato yaɗu a duniya. Yana daga ciki akwai abin da ake ce ma al-isnad. Shi wannan isnadi yana daga cikin abin da al'umma ta wannan duniya suka san da cewa na musulmi ne, kuma musulmi su suka keɓanta da shi, saboda wannan sanad nan shine jingine. Idan ka kawo abu sai a ce to me an madogararka, da me ka dogara, me wato ina da me yake da alaƙa, ina ka ɗauko shi, a san daga ina yake wannan abun. Ba haka kawai ka zo ka yi ba da ki da ka, ka zo ka yi shaci faɗi. A'a, addinin musulunci shi bai yarda ba da a ce an faɗi abu ba a san daga ina yake ba. Shi yasa tun aya ta farko da ta sauka a wannan addinin musulunci, ayan nan cewa ta yi iqra bismi rabbika ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Kaga an ce kai ilimi, kuma ilimin ba ci aka ba kawai ka je ka ba kanka yadda kake so, da sunan Ubangijinka. Kaga an nuna ga inda ake so ka ɗauko, ga abin da za ka ɗauko, ga kuma daga inda za ka ɗauko shi. Kaga an faɗa maka farko, an faɗa maka ƙarshen, ga abin da ake so, ga kuma inda za ka ɗauko shi. Ba a ce ka je ka bi wasu hanyoyi ba daban. Ashe kenan addinin musulunci addini ne na ilimi. To abin da ake ce ma kenan wato mushafaha ta wani ɓangare, ana ce wato shine mushafaha, shine baki da baki, an gane ko? Shine to addinin musulunci da wannan ya fara. Shi yasa mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam in ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, zuwa ne ke zo karanta da shi, ba wasu takardu ba ne ake yi wa cikin ambulan a aiko sako a ce kai ma annabi. Duk da cewa in aka yi wannan din ma ai an san daga inda abin yake, amma asalin abin shine a yi baki da baki, shine mushafaha, an gane ko? In ko aka ɗauki bayani a irin haka, To tabbas ya yi zama, tabbas ya yi zama haƙiƙa, ya yi zama ka nutsu da shi saboda baki da baki aka sanar da kai. An gane ko? Shi yasa inda a ce rubutu za ka yi shi kaɗai, shi kaɗai kawai ka zo ka tarar takarda an rubuta, ko kuma ka rubuta ka aje, in an karanta za a ji abin da ke cikin takarda, amma sai a ce waye ya ba a ma san kowa ne ba. Saboda tana yiwa kuma cikin rubutun nan a ma samu kuskure, a samu ba daidai ba. Ko ka rubuta misali kamar ga rubutu na mutanen da kathir da kabir duk ɗaya ne, ba a ɗigo lokacin nan, sai wanda ya sani, kaga wani yana iya zo karanta da kuskure misali, ko ka zo ka karanta wani wurin da misali kamar da'af ne, wani ya zo karanta shi du'uf ko kuma da'if, kaga duk sun sha bamba a fassara, kuma in ba wasali kaga ba za a gane. Ashe kenan a ɗauka baki da baki shine asali. To kuma addinin musulunci sai ya bambanta da wannan. Shi yasa har sai da aka yi ƙa'idodi ma wajen yadda za a yi in an rubuta ɗin kar a karanta da kuskure, sai ka ji ana wasali, sai ka ji ana bil mu'jama, ko kuma ka ji ana bil muhmala, ƙuri'a bai kaza, ana wasalin abin dan kar ka zo ba da baki da baki ka karɓa ba, a samu saɓani ka karanta ba daidai ba. Wannan addinin musulunci shi ke da wannan. Sai zamanto a addinin musulunci ana karɓa ne ta hanyar wato a ɗauka baki da baki, ko kuma a ɗauka a rubuce, amma sai ta hanyar an tabbatar da ga yanda aka rubuta, a rubuta daidai. Kahin daga baya ma a samu ci gaba ya zama ana wasalin sama da wasalin ƙasa da shadda da rufu'a da ɗigo da wane ne, ta yanda akwai wahala ka karanta ba daidai ba. Kaga wannan shine. Da haka wannan yana daga cikin abin da wato addinin musulunci wato ya rabauta da shi, wanda ba wata al'umma da ta rabauta da wannan kahin addinin musulunci. Da haka a wannan abin da yake muna alfahari da shi a cikin wannan addini namu wanda Allah subhanahu wataala ya arzuta mu da shi, muna kuma godiya ga Allah akan wannan ni'ima. Dama dai tana farko Allah ya yi alƙawarin kare alƙur'ani. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce ya shi ya sauka da wannan alƙur'ani kuma shi ne wanda zai kare shi. To tunda Allah ya ce zai kare, to ko mun san yadda za a kare ko mun sani ba, mun dai imani za a kare din. Sai da tahiya ta tahiya sai mu ga ai ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, an yi sanar nan, an yi waye nan, an bambance tsakanin waye da waye, an san waye mai ruwaya ingantatta, an san mara ingantatta, mun to alƙawalin Allah ya cika. An gane ko? To tunda Allah ya ce zai kare alƙur'ani, to sana wani ya ce to sunna fa. To ai ita sunna kanta din ma ai bayani ne ga alƙur'ani, kuma tare take, kuma dukkan ta ai tana shiga cikin aya ɗaya ne ta ƙur'ani ko? Tana shiga ne gaba ɗayanta, duk abin da aka ce maka sunan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga cikin aya ƙwaya ɗaya ma ta isa, ba sai an kawo sauran ba. Wace aya ce? Ita ce inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya ba ku karɓa, abin da kuma wato ya hane ku kwano, in aka ba ku karɓa, in karɓa ta abu ne ayan na kuɗi ko kuma na abinci ko na riga ko na wata dabba ko na ko me abin da za a yi kama da hannu a karɓa aka karɓa. In na umarnin baki ne ka karɓa, hani ma in an hana ka an ce karkace wannan abin karkace, in ma na kar ka aikata ne kar ka aikata, hani kawai ka hannu, kuma karɓa, kuma abin da aka baka kawai ka karɓa, ko na umarni ne ko na hani ne ko na wani abin da ya shafi dukiya ne ko ba dukiya ba. Da haka duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam wato ya zo da shi ya shiga cikin wannan aya, da haka shi ma sai Allah ya kare shi. Wannan shine. Da haka su ko magabata na musulmai domin ƙoƙarin ba da gudunmuwarsu wajen kariya ga wannan addini na musulunci, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a isar da saƙon shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce a isar da saƙo, balighu anni walau aya. An gane ko? Wannan shine. Kuma duk wanda ya yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarya, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce falatabawa maq'adahu minan nar. Kaga addinin musulunci ba irin abin yan siyasa ne ba. Ɗan siyasa ya san da ƙarya kake, ya san ba gaskiya ba kake, amma sai ya jinjina maka saboda kayi ƙarya ka kare shi. Addinin musulunci ba yarda ba. Ko kayi kariya akan wani abu na addinin musulunci, idan da ƙarya ne, za mu hito mu ce maka ba gaskiya ba ne ba. Malaman mu na nan, abokan karatun mu suna nan, za su hito su ce maka ba gaskiya ba ne ba, inda har saƙon zo wurin su. Cewa wani ya faɗi kaza ya kare musulunci, wannan hadisin bai inganta ba, shikenan. Ko kuma aya ce a ce baka fassara ta daidai ba, to ba zancen fassara daidai ba tukunna ake magana nan, zancen wato ingancin abu. To shi kuma isnad A sanad ɗin nan shine duk wani abin da ake jinginuwa zuwa gare shi. Misali yanzu kujerar nan tana da ɗan wani abu na baya, idan ne haka na raba gare shi to ya zama sanad kenan, na wato na isnadi zuwa gare shi kenan, ni na jingina zuwa gare shi. Wannan shine sanad kenan. Duk wani abin da zaka iya raba gare shi, duk wani abin da zaka jinginuwa gare shi, ya zama shi a hujja ka, shine wato madogarar ka, sai ka yi wato abin da zaka aikata bayan ka jingina da wannan. Shi kuma a ɓangaren malaman ilimin hadisi shine su malamai waɗanda suke rawaito hadisin mutanen. Misali yanzu idan ka zo ka ɗauki misali yanzu ka ce Nafi, Malik daga Nafi daga Ibn Umar, to kaga da Malik ɗin da Nafi ɗin da Ibn Umar ɗin su ne sanar ɗin. Sannan sai a samu matanin da ya zo daga manzon sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai a rubuta misali. To kaga wannan su ne mutanen, to ba haka ba? To wannan shine. Da haka wa'annan su ne jingine. Ya aka kace annabi ya haɗi? Saboda Malik ya karanta da ni, shi kuma Malik daga Nafi, shi kuma Nafi daga shi kuma Abdullahi dan Umar. Da haka tun da haka ne, to ni ga hujjata, ga dogaro na, ga mutanen da ga malamin da daga malamin shi, daga kuma malamin shi, har a tuƙe ga manzo sallallahu alaihi wasallam, shi kuma an sa abin da ya hudi daga wahayi ne, shikenan kawai to ya tabbata, to addini ne. In aka je wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ba sai an ce ba, ba sai an riƙa tambaya ba ana daga ina, shi an san kawai daga wurin Allah ne, in huwa illa wahyin yuha. To da haka da an je can shikenan an biya, ba sai an ta maimaitawa ba. To wannan shine. Da haka to duk ilimin da yake wato da alaka da sanad, ilimi ne wato yana da yawa. Shi jingine abin da yake buƙatar wato abin da yake da yawa. Ana addinin musulunci ana buƙatar aje abin da ake cewa ittisalus sanad. Da nace daga wani daga wani, wanda nace ne na rawaito daga gare shi, mun ma taɓa haɗuwa ko kawai ba mu haɗu ba nace in ji shi, to kaga kenan ba gaskiya ba ne ba. Ya kamata in ce in ji wani sannan in ji wancan, har a samu wanda ya haɗu da wancan. To shi ne ittisalus sanad, an gane ko? Sannan kuma in ma sun haɗu sun yi karatu da juna, almajirin shi ne ko aka yi ji gare shi, sai an san da wannan. Ana da buƙatar a tabbatar da wannan. Ana da buƙatar kuma a san akwai illa cikin abin. Ana da buƙatar a san shi mutumin nan da nace na rawaito da gare shi adali ne shi ko ba adali ba ne shi. Ana da buƙatar dan saboda samun daga adali, adali daga adali har zuwa ƙarshe, mutumin ƙwarai daga zuwa ga mutumin ƙwarai, ko kuma mutum mai harda zuwa ga mutum mai harda, ko kuma mutumin da yake da yana da addini zuwa ga mai addini, da wanda ya haɗa siffofin nan duka da wanda bai haɗa su ba, ba ɗaya ba ne ba cikin ruwayoyin. To da haka wannan ma ana da buƙata a san wannan, an gane ko? Har zuwa ƙarshe. Akwai wanda za a ce in ji wani ɗin amma haɗin amma ƙarya aka yi saboda ba su taɓa karatu da juna ba, alaƙa. Sai a ce to wannan ba ingantacce ba ne, bai inganta ba, ku jaye shi. A addinin musulunci haka muke. Sauran addinai na suka ga wannan? A'a. Don haka yana da kyau mu yi ƙoƙari mu wato mu riƙe wannan. Kai, wai ba ma maganin ma alƙur'ani ba, ko da ke ba mai magana tukunna akan alƙur'ani ba, amma ba magana akan alƙur'ani ba da kuma hadisai, a maganganun malamai ma. Yanzu da zan zo ni yanzu a yanzu in ce in ji ɗan Fodiyo, Shehu Usman ɗan Fodiyo ya ce kaza, ana da buƙatar a ji na ba da bayanin ga inda na ɗauko wannan bayanin, ko cikin littafin kaza, ko da wani malami ne wa'azi, to ya kamata in sanar da cewa wane ya sanar da mu cewa ɗan Fodiyo ya ce kaza, in ji malam wane. Shi in an san ya karanta littafin wancan malamin, a san ga daga inda na nemo, ta yanda ana iya aje a bincika aje abin da na faɗi ɗin nan ya tabbata ko bai tabbata ba. Ba haka kawai ba in zo in faɗi abin da nake so. To haka yake a addinin musulunci, an gane ko? Don haka wannan yana daga cikin abubuwan da ba a wasa da su a cikin addinin musulunci, kuma ba a yarda ba. Har sai da aka rubuta littattafai waɗanda su kawai masu magana ne akan ingancin ruwaya da rashin ingancin ta. Wannan shine abin da ya kamata wato a ce mun riƙe kenan wato addinin musulunci. Da haka addinin musulunci addini ne na ruwaya, addini ne na sai ka san daga ina abu ya taso. Wannan shine sanad. Alƙur'anin nan tun lokacin manzo Allah da mutane su tabbata a gare shi ake rubuta shi, bayan an jo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake a karanta daidai. Kuma akwai kuttabul wahyi, an gane ko, irin su Zaid dan Sabit, wannan suna daga cikin kuttabul wahyi, masu rubuta wahayi. Da haka a addinin musulunci tun farko ilimin tsare shi ake da kyau. Al-ilmu saydun wal kitabatu qaiduhu. Shi ilimi farauta ne, in an rubuta kuma kamar an yi wato da bai bayani an daure. Kaga abin da ka farauto in ka sake shi sai ya koma.
Amma an ka ɗaurewa yana nan. To da haka wannan yana daga cikin abin da wato musulmi suka sha bamban da shi daga wanda suke ba musulmi ba, kuma tun daga Alƙur'ani. Dan yanzu Alƙur'ani tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ce aya ta sauka, wato duk wanda ya ji wata aya yana ƙoƙarin ya tabbatar da haka din ne, duk da cewa sun yarda da juna. Amma idan da za a yi gardama, za ka ji an zo an ce mu je mu je, har a zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka ne. Da haka Alƙur'ani yana da sanad. Gaba ɗayan Alƙur'ani an karanta shi, an kuma harrace shi lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi shine farkon mai harda, kuma zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mahardata ke akwai. Shi yasa ya ma lokacin da aka yi yaƙi wanda aka kashe da yawa daga cikin mahardata, su kuma sabai su ga abin yana neman ya tahi, sai suka ce to gaskiya a zo a rubuta Alƙur'ani nan, saboda ka a zo a tarana a zo a samu wato wanda ma suka san Ƙur'anin babu su. Aka zo aka hahaɗa, kowa ya zo ya zamna ya ba da abin da yake da shi. Dama kuma akwai abubuwan damar rubuce suke yi da tabbatarwa ne aka yi tun zamanin sahabbai, wanda aka sabkar da wa'anda farkon musulunci suna nan, ƙarshen shi suna, farkon sabkar da wahayi suna nan, ƙarshen sabkar da wahayi suna nan. Ba ƙarshen musulunci ba, farkon musulunci ne suke nan, amma ƙarshen musulunci wannan sai ya kai tashin kiyama da izinin Allah. Da haka har yanzu za ka ga akwai malamin da zai iya karanta da kai ruwaya ta Warshi, kuma tana da sanad har zuwa ga manzon sallallahu alaihi wasallam. Wani zo karanta da kai ruwaya ta Hafs, yana da wannan. Wani zo karanta da kai ruwaya ta Qalun, wani zo karanta da kai wata ruwaya da ba wannan ba. Da haka akwai sanad, akwai waɗanda aka sani su ne masu wannan. Akwai ilimi na wato qira'at, masana wannan ilimi za su iya karanta da kai shi filla filla, kowane abu ga daga inda aka ɗauko shi, ga inda wani ya ɗauki karatun shi, ga yadda aka yi har ma wani tsaye ta fannin da wani fanni na musamman ɓangaren ruwaya ta Alƙur'ani. To wannan sai musulmi. To in ba musulmi ba, yanzu idan ka zo ka ɗauki sauran littattafai na sama, don misali yanzu ka zo ka ɗauki Attaura, to Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi kaɗai ya hardace ta. To ina take? Su Yahudawan da misalin za su ce maka su ne mabiya Attaurai, a lokacin su ne ma masu gabar da shi, su ne suka yi kowa tsana shi. To ta yaya za a ce kuma suna da ita? Dama ba wanda ya hardace ta sai shi. Idan ka zo ka ɗauki misali yanzu kamar Injila, wannan Injila da ke hannun Nasarawa yanzu, masu addini da Nasaranci, babu wani abin da za a iya ce maka shine Injilar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam wato ya rayu da ita, babu. Saboda me? Dukkan Injilar gaba ɗayanta sai bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya bar duniya sama da shekara 70 ma ba a rubuta ta ba. Kaga da yawa cikin na zamanin sun bar duniya. An gane ko? Kawai ita dai Injilan nan, idan ka zo ka ce za ka gwadawa tsakanin ita Injilar da take hannunsu yanzu, ba haƙiƙa Injilar da Allah ya saukar ba, mun yarda Allah ya saukar da nan, amanna bihi kullum min inda rabbina. Amma wannan dai da take hannunsu yanzu, in ka ce za ka ɗauko ta a ga me ke daidai da ita a cikin musulunci, to sai dai ka zo ka ɗauko ta ka kwatanta ta da littattafan sira, wa'anda bayan wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu sahabbai ma sun tafi, aka zo aka rubuta wani abin ciki, a rubuta tarihin yaƙin kaza, har cikin shi manzo Allah ya ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, bakin shi kenan, abin da za a yi maka kenan. Dan haka ba ta yi daidai da wannan ba, ya wuce ta yi daidai da littattafan sira ko kuma littattafan irin na tarajim waɗanda suke bayanin rayuwa wani da rayuwa ne, wanda suke ba da labarin abin da ya faru da annabawa da kuma sahabansu har zuwa wato na bayansu. Kaga cikin ita wannan Injila za ka ganin a wani wuri an zo an ce maka Annabi Isa ya kasance yana wa'azi da Injila. To ina wannan Injilai wadda ake ba da labari ana ci Annabi Isa yana wa'azin da ita? Wanda za a yi zuwa ya je ya yi bincike game da wannan injiloli guda huɗu. Injilan nan wadda ta yi shahara dama guda huɗu, akwai Matta, akwai Marcus, akwai Yohanna, akwai kuma Luka. Wa'annan guda huɗu su ne suka yi shahara. To ba wani abin da za a iya ce maka ana da shi na sanad zuwa ga Annabi Isa Da wani sanadi cinkine irin yadda ke zaka ca daga Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ka zo ka ɗauko tun daga Bukhari har ka kai can, ka ɗauko tun daga Muslim har ka kai can, ka ɗauko tun daga Tirmidhi har ka kai can, Imam Ahmad har ka kai can, ga littafin da ke rubuce kuma ga daga inda aka samu shi har zuwa can. In ma ya hito ta riwaya biyu ko uku hadisin ka samu, babu, su ba su da wannan. Da haka wannan sai musulmi kaɗai, idan ba musulmi ba babu wanda yake da wannan. Abu na gaba ma, abin da za ka ƙara diba ka gani shine ita wannan Injila, littattafan nata a tsakaninsu ɗin ma an sha bambam, ba zan can sabon alƙawali da tsohon alƙawali ba, har ma wajen yawan nasu za ka jin wani ya ce maka 46 ne, wani kuma zai ce maka 30 da wani abu ne. To kaga kenan akwai abin da babu cikin wani wuri. To kaga addinin musulunci babu wannan. Inda za ka zo farkon duniya zuwa ƙarshen ta, ka zo ka ce a ɗauko maka alƙur'ani wacce ce sura ta ɗaya, dukkan musulmin duniya su zauna lokaci ɗaya su buɗe ƙur'ani, wannan sura iri ɗaya ce za su kalla. Idan da za ka ce ma musulmin duniya sura nawa ce cikin ƙur'ani, kaf ɗinsu gaba ɗin za su ce maka, in dai sun sanin, wanda bai sani ba kuma ya ce bai sani ba, amma wanda ya sanin zai faɗa maka a haƙiƙa, ya ce maka sura 114, ayoyin alƙur'anin an san ko nawa ne, haruffan baƙaƙe wannan na alƙur'ani an san ko nawa ne, duka an lissaye su gaba ɗaya, komi an sani, ba ka iya ƙarawa ko ka rage. Inda za ka yi karatu ka yi wasali ɗaya sai an yi maka gyara. In an ƙyale ka ka ci gaba ma, ba don an yarda ba ne, amma dai an dai ƙyale kan ne, amma dai ba a yarda da cewa ba abin da ka karanta daidai ne. Don haka in ban da wato addinin musulunci ba inda za ka samu wato sanad lahiyayye. Sanad ɗin nan lahiyayye shine wato ka samu ya zamanto duk magana da za ka ɗauka ka jingina ta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ta jingina zuwa ga Allah subhanahu wataala, don domin da ka kai can shikenan. To jama'a, har yanzu idan kana so, har a garin nan da muke cike na Maraɗi, har a sauran garuruwa da yawa da yawa na musulmi, za ka samu in kana so a yau ɗin nan za a iya zuwa a je a karantar da kai alƙur'ani, alƙur'ani a karantar da kai ta hanyar isnadi. Malamin naka ya ce to ni kuma malami na wane, shi wancan malamin shi wane, a baka sunayensu gaba ɗaya duka har zuwa ga sahabbai waɗanda su kuma ka san malamin su shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai har yanzu. Mun yi karatu a wajen ɗaya daga cikin malamai masu ba da sanad tare da 'yan uwa, a kowa da Allah maɗaukakin sarki ya ba su iko suka kammala har aka ba su sanad. Ni Allah bai hukunta na ida ba, lokacin dawowar mu gida yayi sai ban ida ba, to ban samu wannan bana alƙur'ani, amma na yi daidai bakin abin da na yi ya kai kusan rabi. To sai lokacin dawowar mu gida yayi sai muka dawo, sai ban samu na ida ba, kuma abin bai kubce ba, ko goban ga ma za ka iya zuwa ka je ka yi. Amma cikin falala Allah mun samu mun yi karatun wasu daga cikin hadisai, kai har ma wasu daga cikin littattafai na hadisai ma da sanad. Kar ka yi mamaki a ce maka akwai sanad. Misali, duk wani wanda zai ɗauko maka hadisi zai ce maka daga wane, daga wane, daga wane. To mai yiwuwa idan mutanen suka ɗan yawa har da za ta ɗan yi wuya, sai a rubuta maka ce to daga wane, daga wane, kai malamin ka wane ko, to shi kuma daga wane, malamin shi wane, har a jingina ga manzon Allah ya rada mutum Allah su tabbata a gare shi. To wa yake da wannan? Wanda yake da shi a wani addinin ya zo ya kawo mu gani. Wanda yake da shi ya kawo, babu. In dai ka bar musulunci to ba za ka iya samun wannan ba. Idan misali yanzu nan muka ɗaga misali yanzu nan, alal misali nan ɗaya ne nan daga cikin ire-iren misali yanzu waɗannan. Nan sanad ne na wani da nake magana. Na hadisi ne wanda ake ce ma musalsalul mahabba. Wannan hadisi wanda yake musalsal. Malam mai Baiquni ya ce musalsalun qul ma ala wasfin ata mislu amma an ba wallahi an ba'ani fata kaza qad haddathani qa'iman aw ba'da an haddathani tabassam. Hadisi musalsal wanda ya zo da wata siga ko kuma wata siffa, wani yanayi Wanda duk kowa ma sai ce haka nan. Ko din aka yi magana sai an ɗaga yatsa, sai da ya mun magana sai da ya ɗaga yatsa, kuma ce a da ya bani labari sai da ya mulmushi, kuma a ni wani matashi ya bani labarin wannan hadisin, wani matashin malami ne daga ai ni ma malami na matashin ne. To watakila kai da kake magana kai ma lokacin matashin ne, kuma ka karantar da wasu matasa, sai ka ji matashi daga matashi daga matashi, shi ma sai an yi bayani an ce maka shi kala shi kaza. To shi wannan musalsalul muhabba ne, sai wannan musalsal wanda ya zo da ina son ka, wani ina son ka ce kaza, wani ina son ka ce kaza. An gane ko? Wannan hadisi ne na Mu'az dan Jabal, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ni ina son ka ce kaza, inni uhibbuka faqul allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ka taimaka mini wajen ambatanka da gode maka da kuma kyakkyawan ko kuma kyautata bautarka. To sai aka ce mishi ana son shi, to yayi wannan addu'a. Shi ma mai ba da ruwa sai ce wani kai ma ina son ka, kai ma riƙa yi. Shi ma da zai ba da ruwa sai ce kai ma ina son ka, kai ma. Sai ya zama haka ake ta taya, haka ake taya. Kai ma dan uwa mai saurare, ni da nake baka wannan, ni da nake karanta maka, ni ma ina son ka, ke ma ni ma ina son ki, so na musulunci, ko ba haka ba? So wanda ake iya a ce ma kowa ana son shi a matsayin shi na musulmi. To duk kowa ina son shi a matsayin shi na musulmi, shi ma ya faɗi. An gane ko? Da haka wannan mun karanci wannan, an kuma ba mu wannan sanad, wato a ranar Attanin wadda take 19 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 a garin Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kuma jami'ar musulunci. Da haka wannan shine sanad na wannan hadisin. Idan kana so zaka iya, misali yanzu ka je ka karanci wannan, ka kuma zama kai ma ka je wurin wanda yake da shi, shi ma ya karanta da kai, shi ma ya zama kana da sanad nashi kenan. Bayan wannan ba shi kenan ba, akwai wani littafi wanda aka sani na al-Imam Tirmidhi, Ash-Shama'ilul Muhammadiyya. Wannan littafi Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, wani littafi wanda yake magana akan siffofi da ɗabi'u da halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko menene ma'ana shi, ko tsakanin shi da iyalin shi ne ya yake yi, ko kayan sawar shi, ko abincin shi, ko meye, ɗabi'u da yawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin shi ma an karantar da mu shi tun daga farkon shi zuwa ƙarshe. In dai ka karanta ko da hadisi ɗaya ko biyu aka yi kan ka shigo, ko kuma uzuri ya kama ka ka shiga ban ɗaki ka dawo, sai ka yi alama daga nan zuwa nan, malam ban ji ba, sai an maimaita mini, sai malam maimaita maka saboda ka ɗauka da hujja. To da aka yi shi aka ƙare, an karantar mu shi wannan shi ma na al-Imam Tirmidhi. Ga shi ko wato littafin nan, wato yadda yake yana da hadisai, abin da yake nan a rubuce hadisi 417. Waɗannan hadisan gaba ɗayansu duka an karantar da musu, an kuma ba mu sanar shi ma nashi gashi da wannan littafin ne. Yanzu duk hadisin da zan iya karanta da kai daga cikin wannan littafin, to ga sanad ɗin nan, tun daga ni da nake maka magana har zuwa malami na, har zuwa malamin shi, har a kai ga sahabi, har a kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In akwai wani addinin da yake da wannan, a ɗauko a nuna. Ba shi kaɗai ba ne ba, an karantar da mu Sahih Muslim, ga shi ma, duk da cewa wannan ba a ce ijaza ba, amma dai shaida an karantar da mu ce, ba mu yi mishi karatu da yake da sunan ijaza ba irin wannan, amma dai akwai waɗanda sun karance su gaba da, amma ba ma bakin wannan ba kaɗai muke. Ta haka in kana so a addinin musulunci, kana iya kaje ka samu isnadi, kana iya kaje ka samu isnadi na kowane abin da ka tambaya. Aƙalla in ma babu wato in ma babu ijaza, to ka iya ka samu isnadi ya ce wannan magana in jiwa, a ce ga littafin mai littafin ma sai an tantance shi, an ji yana da hujja ko ba da hujja, ya kawo hujja akan magana shi ko bai kawo hujja ba. Da haka fahimtar kama tana da buƙatar dalili. Kai in ka ɗauko fahimta, to ka jingina ta ga nasi, shi kuma nassin ya sami inganci, to sai ta karɓi addinin musulunci. To in ba addinin musulunci ba, wani addini yake da irin wannan? Da haka yana daga cikin abin da mu muka ce musulunci muke so ya yi kowane addini, saboda shi yake da wannan. Kaga nan Alƙur'ani ne mai girma. Alƙur'anin nan mai girma, bayani ya gabata. In kana so a yanzu, ko a garin Maraɗi, ko a garin Kano, ko a garin Madina, ko a garin Makka, ko ka je India, ko ka je Pakistan, ko ka je ina, sai ka samu wanda za su karanta da kai Alƙur'ani mai girma, kuma da sanad har zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai su suna nan a garin nan, ba sai ka tai nesa ba. Wanda kuma yake nesa ba sai ya zo nan ba, sai dai ba a bashi kula ba. Amma waɗanda suka sa abin sun bashi kula. To amma su sauran masu addinai suna nan suna jin haushin mu, shi yasa addinin musuluncin nan an yi ba yadda za a yi da shi. Kuma duk wani abin da kake yi da shi, Bai yi kamar Alƙur'anin nan ba. Don haka jama'a, kar mu wasa da shi. Allah ne ya taimake mu. In ba don wannan taimakon Allah ba, da yanzu addinin ya ruguje. Da haka jama'a, mu riƙe, mu sani cewa wato addinin Musulunci ko kuma kira zuwa ga Allah yana da buƙatar ya zamanto akwai isnadi ga dukkan abin da wato kake karantarwa ko kuma abin da kake ambata a matsayinka na mai kira zuwa ga Allah, ya zamanto wannan abin yana da jingini, ba haka kawai shaci haɗu ba. Don haka jama'a, wato wannan shine abin da ya kamata a ce mun riƙe. Na'am, ina fatan Allah subhanahu ta'ala wato ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aikata daidai. Kuma wannan shine watakila zai zama ƙarshen darasinmu na yau. Muna dai nan cikin gaban mu ta khasa'isul Islam, abubuwa wanda suke Musulunci kaɗai yake ɓanta da su daga sauran addinai, kuma ba mu ƙare ba, akwai wasu zuwa gaba. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon dawa domin ci gaba gare su. Abin da ya gabata daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lada. Inda kuskure ya gita kuma, muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon gane shi da gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.